Salamu alaikum. Fati, Fati. Salamu alaikum. Momi. Momi. Fati. Fati, bacci ake yi kenan.
Me haka?
Ina yi?
Ka ga sanin lulluɓa ta fa a hannunka.
Wallahi umma, na ga ya dan buɗe ki ne, shine nake ƙoƙarin na gyara miki.
Ka gyara? Kake ambatan Fati har da diddike haka? Ka ga sani na a hannunka.
Wallahi.
Yanzu duk tudun nan na ni zaka kalla ka kira ni da Fati?
A wai da man dai na zo ne dai za mu dan tattauna da ina ta sallama tun da kawai baki ji ba.
Ikon Allah.
To shine dan wai taɓa mayafin ki haka dai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. San da zuwa, Fati.
Na rasa me zan ce ai. Me ya faru? Baki ga kyallen zani na a hannunsa ba? Bacci nake ya zo yana tashi na wai tashi Fati. Tashi Fati, wai har ni har tudun nan nawa. Ka dubi zubinta, ka dubi tuduna, ka kira ni da Fati.
Ale baba, babar ta ce Fati, yanzu abin ya tashi daga kaina ma ya koma kan babata.
Yanzu umma, dan Allah ki.
Kai kuma wane yare ne?
Wallahi yaran mu ɗaya, umma.
Yar a'a ina.
Wallahi umma ƙarya.
A'a ina ba dai na saba Hausa Fulani ba.
Ba ma guje ne wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai haƙuri.
Da kaikaya ni? Yau barikin kuma ta zo maka da lama'a. Kaina kuma ina cikin gida da hijabi, waje in zan fita da hijabi? Duk da haka ban nemi tsari da laya ba, sai da ka ketan hurumi ka keta hijabi, baligi kamar ka ka keto min cikin gida ka zo ka taɓa ni.
Ai ya zo ƙarshe.
Umma, ba komai tsakanin ai ke maman mu ce umma, ki haƙuri.
Abin ya zo ƙarshe.
Eh,
Tashin ki dai daman ne ƙoƙarin yi.
Eh?
to yanzu za ka fita ko sai na haɗa maka na barin gari. Fati,
Na'am Umma.
haka ce tsakaninku da shi?
A'a. Umma. Ba haka bace.
To ba ni sanin, ko za ka gida da shi ne?
Ki haƙuri. Ki haƙuri umma.
Ka riƙa shinshina.
Ki haƙuri umma. Fati, ina waje.
Ba zan zo ba.
Kana waje, ke lalle ɗan tumɓe, sannu tumɓe.